Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan fili ne wanda yake a Dotsa Ɗangoro. Can da kuke ga mota tana wucewa, titi ne na Zaria Road. Wannan abin da kuke gani mai baƙi da farin can, wato gefen titin ne, abin tsakiyar titi ne, jakin baban gida. To in ka shigo ka taho, ka shigo ka taho, ka taho, ka taho, akwai gida ɗaya masallaci ne da wani guri da wani gida kamar da kuke gani haka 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 ta nan kan titi kenan kana sauka daga kwalta. To idan ka taho nan inda nake, a hannunka na hagu hanya ce da zaka shiga haka. Idan ka shiga haka ka tafi wancan lokon kama da yayi ƙarshe ne haka, a nan lokon kama da yayi ƙarshe ne. To idan ka tafi ka shiga wannan gidan da kuke gani, wannan ɗin da nake haska muku, wannan dungunsa ne. To haka gida na ɗaya kenan, bayansa ne nan. Sai na biyu ga ƙofarsa nan guda biyu, sai na uku, sai na huɗu, sai shi wancan da kuke gani da bishiyoyi da falwaya doguwa ga ta nan da wata bishiya babba da take a kusa da ƙofar gidan. To shine kangon. To za mu tafi da ku nan kuma idan ka taho ka dawo haka, in ka miƙe nan yadda kake gani nan, ka miƙe layi ne ya shiga ciki sosai. Nan kuma kai haka ka bi cikin unguwa za ka shiga wajen wannan transformer a gefenta daga yamma. Haka in ka dawo ka taho ka shigo ka wannan layin, bayan fa ka taho daga wancan titi na Ring Road kamar da kuke gani gayi can, kana sauka daga gefen titi nan Dotsa a ainihin wato a Ɗangoro. Idan ka sauka, bari in ƙara ja ma gurin ka gani. Ka gan shi ana ta wucewa, to gefen titi ne na nan Dotsa Ɗangoro. Kana sauka a hannun da ka sauka ba ka tsallaka ba, sai ka gangaro, ga wasu mutane, ga wasu yara nan suna tahowa, suna tahowa, suna tahowa. To idan ka to inda nake nan, ga gurin da haka na to akwai wani kara in ba cire shi aka yi ba a lokacin, gashi a kansa, sai ka hannun hagu kana shiga haka wannan lokon. Inda ka shiga wannan lokon haka, to gidan ne hannunka na farko, ɗaya, biyu, uku, huɗu, to shi wannan filin ne. To bari mu tafi a haka mu je ka gani yadda filin yake, ƙofar gidansa da yadda filin yake a kamar yadda kake saurare mai a kallo. Wannan duk gidaje ne. Nan hanya ce nake biyowa bacin na gangaro daga titi wato zuwa wannan fili. A hannuna na hagu wani kango ne guda ɗaya wanda daga nan ma har gefen titin ya je, shi kaɗai ne, sai a gaba da aka yi wasu 'yan rumfuna. To nan ga wani gida can za ku ga na hasko shi, shi ma a gefen titi kina kallo. To bayansa ne sai ɗan wani gini kaɗan, to sai loko na bayansa. So wannan shine filin, kun gan shi nan. Wannan shine filin, gashi nan da ya fara daga jikin wannan mai wannan koren bishiyoyin. To duk shine ya fara daga nan gurin haka, ga bishiyoyi nan. Nan shine ainihin kangon, ga bishiyoyinsa nan, duk shine gaba ɗaya haka. Shine akan layin, layi ɗaya ne daga titin ka sauko titin ainihin Ɗangoro a Dotsa. To nan ƙofar gurin ce haka da yake ba ginawa aka yi ba. To nan ka to a daidai nan saitin ƙofar, idan ka duba haka za ka ga layi ne, gashi can ga mota suna wuce. Bari ɗan jawo ma ka gani kaɗan. To gashi can ga kwantena na irin ta gefen hanya ta sana'a, ga ta ita ce wannan a gefen titi. Kuma ka tabbatar ma ga wannan shi jakin baban gida, gashi nan ɗan bakin sa ne, gashi can ana ta wucewa, gashi nan. To in ka ɗan shigo ta nan ta saitin filin kenan, ba ta wancan hanya ba. Nan kuwa in ka shigo ta saitin titin ka zo nan, ka zo gurin, sai ka bi haka hannunka na dama, sai ka koma waccan hanya da na fara nuna maka. Ita waccan hanya da fara nuna maka wata za ka yi ɓangaren wato nan haka ka je gefen titin. Kaga kenan gidaje ne kaɗan guda biyu zuwa uku a dunƙule suka raba shi da titi a nan gurin. To haka in ka to ka zo ka dawo wannan layin, kana towa daga wannan hanyar, a ƙofar gidan nake a zaune kamar da kuke gani haka. Haka ƙasan gurin ne, haka ƙasan gurin ne, kun gan shi haka. To kun ga gidan nan, a ƙofar gidan nake daga wannan ainihi. Na da ƙofar gidan na kuma tsayawa a daidai bakin ƙyauren, sai na haska maka lokon nan yakan fita haka, ba wai fita ne baya yi ba, sai dai ka je can wajen wancan gidan mai wancan tagar, sai ka hannunka na dama, sai ka kuma shiga cikin unguwa, ba wai layin kullewa daga nan ba. To idan ka dawo ka to nan kuma daidai saitin ƙofar gidan da muke kwatanta maka, ga layi nan siriri kamar da kuka gani, ga ta gefen titi, wacce kwatana ce ta gefen titi da ake sana'a. To in ka ki shiga ta nan, ka miƙe ta nan da nake faɗa maka, ka miƙe haka, idan ka je wancan ƙarshe wajen transformer can, kai hannunka na dama ɓangaren gabas, za ka je kan titi kamar da na fara hasko maka. To ga wanda yake da buƙata dai gashi nan, akwai 07037858188 ko kuma 09029495060 a nan Dotsa Ɗangwauro gefen titi. Kar ka sake a baka labari. Kuma kango ne da yake da girma. Bari haska maka kangon ka gan shi tun daga girmansa, tun da ya fara daga nan gurin gashi haka. To zan taho, duk shine can gurin, duk bishi da kake gani shine can. To shine haka ya faro, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho haka, ya taho, duk shine nan, shine nan gurin, shine nan, shine iji daidai dab da Wai shin dungun wancan wato gida da kuke gani inda kamar shi babu wannan ƙarfe a tare da shi, kuma gabansa layi ne mai faɗi, kana zuwa kai hannun dama zaka fita kan titi, in ka dawo nan shi ma layi ne mai faɗi a nan gurin. To muna fatan Allah.